Ko menene mafarin rikicin da ya ɓarke tsakanin jaruma Ummi Rahab da kuma Adamu Zango? Malam Bahaushe yana cewa shi laifi tudu ne, ka taka naka ka hango na wani. Cece-kuce sai ɓarkewa take yi a kafafen sadarwa na Facebook da kuma Instagram, yayin da wani ɓangare na jama'a da dama suke jifar jaruma Ummi Rahab da kalmar butulci. Wasu kuma sun tattare sun alaƙanta lamarin ne daga jarumi Adam A. Zango. Ko meye mafarin haka? Allahu a'lam. Tashar mu ta Balbela TV ta samu cikakkiyar fira da aka yi da jarumi Adam A. Zango kan wannan rikicin da ya faru. Jarumi Adam A. Zango ya tabbatar wa manema labarai cewa ba wata soyayya da ke tsakaninsa da jaruma Ummi Rahab face soyayya wadda ɗa yake yi wa ubansa kuma uba yake yi wa ɗansa. A ɓangaren jaruma Ummi Rahab kenan, duk da yake ba a samu jin ta bakinta ba, amma an samu zantawa da yayanta. Ya tabbatar wa manema labarai da cewa jarumi Adam A. Zango yana neman auren jaruma Ummi Rahab, daga baya abin ya lalace ne. Yayan jarumar Ummi Rahab ya nuna ɓacin rai game da kalaman da jarumi Adam A. Zango ya jefa wa ƙanwar tasa Ummi Rahab. Tabbas ya yi mamakin jin waɗannan miyagun kalamai waɗanda jarumi Adam A. Zango ya jefa wa jaruma Ummi Rahab na cewa ba ta da asali. Yayan nata ya ci gaba da wanke ta da wasu ƙwararan hujjoji da ya ba wa manema labaranmu na tashar Belbela TV. Hujjojin sun haɗa kamar haka. Ya gaya wa manema labarai ya ba wa jarumi Adam A. Zango nambar mahaifiyar jaruma Ummi Rahab, wacce take yanzu a haka tana ƙasa mai tsarki. A can ne take rayuwarta da ita da mijinta, ma'ana mahaifin jaruma Ummi Rahab. A ci gaba da sauraron jawaban nasa, yayan Ummi Rahab ya nuna wa manema labarai ko ɗaya ba haka ba ne abin da Adamu yake faɗa a social media. Game da ƙanwar tasa, ya nuna wa duniya shi ma Ummi na da tarbiyya kuma Ummi ba ta zuwa yawon banza. Ummi a koda yaushe tana cikin gida zaune, ba inda take tafiya. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru a tsakanin jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi Adam A. Zango. Muna godiya da kasancewa da tashar mu mai albarka ta Belbela TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shiraruwanmu da zarar mun ɗora.